ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd. ‘Yan uwa musulmai, ina muku wasiya da ni kaina da jin tsoron Allah. Wasiyar da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa al'ummar da ta gabaci wannan al'umma ita ce wasiyar tsoron Allah. Allah ka azurta mu da jin tsoronka. Ku sani ya ku bayin Allah, duk wata ni'ima daga ga ta samu kuma ni'imar ta ɗore, Allah ya bar ni'iman bai ƙwace ni'imar ba, hakan na samuwa ne ta bin shirya na Allah subhanahu wata'ala da ya turo annabawa da shi. Duk wanda kaga ya taɓe wa wannan ni'imar kuma ya sadu da walakanci, ya samu da taɓewa bayan shirya ya zo, to wannan taɓewar ko samun wata fitina da ta same shi saboda bin son zuciya ya kasa bin abin da Allah ya yi umarni. Ya ku bayan Allah, ni'imar Allah subhanahu wata'ala akan wannan al'umma tana da yawa. Allah ya mana ni'imomi masu yawa. Babban ni'imar da ya fi kowanne girma shine Allah ya aiko mana da annabawa, manzanni, domin su gwada mana me Allah yake so, menene manufar halittar duniya gaba ɗaya. Allah ya halicci duniyar nan ne ba don komai ba, don a bauta mishi. Yana da hikimarsa da ya sa ya yi halitta, duk halittarsa ya san yana da abin bauta mahalicci wanda ya halicce shi, kuma ya halicce shi da dalili. Sannan bai bar shi haka ba, sai ya turo jakadu, 'yan saƙo da za su gaya mishi abin da zai yi domin ƙarshe ya samu gidan tsira har abada. Saboda duk yadda kake, ko kana da hankali ko baka da hankali, ƙasar duniyar nan tana da lokaci za ta ƙare. Ƙasar rayuwar nan yadda yake da farko yana da ƙarshe zai ƙare. Ka dubi gidanku, ka dubi garinku, ka dubi iyayenka, ka dubi yayunka, ka dubi ƙannenku. Kowane irin wa'azi Allah zai mana na mu gane cewa duniyar nan ‘yar kaɗan ce mai ƙarewa ce, Allah ya yi mana. Ballantana ma wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mai ƙarancin shekaru, wanda shekarunta baya wuce 60 70, kaɗan suke tsallakawa. Al'umma da ta gabaci wannan al'umma tana da shekara mai yawa, akwai mai shekara 1000, akwai fiye da haka. Annabi Nuhu alaihi salam shekara 950 yayi yana wa'azi. Saboda haka an ba su shekaru mai yawa. Amma wasu maluma suka ce an tambayi Annabi Nuhu alaihi salam, yaya kaga duniya? Sai ce wallahi kamar mutum ya shiga ta wannan ƙofa ne ya fita ta wancan. Shekarun ya taru baka san ma ya zo ba. Saboda haka ya ku bayin Allah, Allah madaukakin sarki ya turo manzanni. Mafi girman ni'imar da Allah ya yi mana da ya yi mu ‘yan adam, kuma ya turo mana da manzanni daga cikin mu ‘ya'yan adam. Sannan su ne waɗanda suka san wane ne mahalicci Allah, sun fi kowa saninsa, kuma ya nuna musu tauhidinsa. Sannan su ne masu kira zuwa a bautawa Allah su mu'ujizozi da za su iya ganewa cewa shi ne Allah. Kuma Allah ya sanya mu'ujizan a hannunsu don sauran halitta su gane wa'annan mutane ne kamar su, amma Allah ya musu wani tagomashi, ya ƙara ɗaukaka darajarsu, saboda cikinsu ma akwai mai magana da Allah subhanahu wataala. Akwai wanda da ya yi magana da Allah ya ji daɗin maganan Allah sai ce rabbi arini anzur ilayk, ya Allah maganar nan ta min daɗi. Bai taɓa jin magana mai daɗi irin maganar da ya yi da Allah ba. Saboda haka ce ya Allah ina ma in ganka. Annabi Musa alaihi salam, ya Allah ina so in ganka. Qala lan tarani, Allah ya ce har abada a duniya ba za ka gani ba ya Musa. Domin lokacin da Allah yake magana da Annabi Musa, sai Allah ya tambaye shi, ya kai Musa, menene a hannunka?
Sai Annabi Musa ya ce qala hiya asaya, ya Allah sanda ta ce. Tambayar kenan, amma sai ce atawakkau alaiha wa ahushu biha ganami wa liya fiha ma'arib ukhra. Saboda jin daɗin ganawa da Allah subhanahu wataala, bayan da aka ce me hannunka, ya ce sanda ta ce. Bayan nan ma ya Allah, ai sandar da ita nake dogaro, ya Allah da ita ma nake kiwon dabba ta, in yi kaza in yi kaza. An tambaye shi wannan ba a tambaye shi wannan ba, amma don jin daɗin ganawa da Allah Maɗaukakin sarki, kamar ka ɗauki kai kanka yau, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu misali ne wannan, ya zo masallacin nan, ya zo zai fita sai ya hange ka, sai kirawa da wani kana nan, sai ya zo kuka tsaya minti 1 ko 2, yaya gida lafiya, yaya kaza, to za mu sadu. ‘Yan wannan mintoci daƙiƙa minti 2 ko 3, duk ƙasar nan Najeriya sai ya ɗauka labarin wane ya gana da shugaban ƙasa a wuri kaza. Ko shugaban ƙasa na cikin tafiya da tawaga, sai ya hange ka a bakin hanya, ya sa aka tsaya, ya sauka a moto, aka kira ka, aka gana da kai na minti 2 ko 3 ya wuce. In kana ba da labari in bai yi ƙari ba, ya taƙaita kenan saboda zumuɗi da jin daɗi, ya ce jiya awan mu 5 da shugaban ƙasa, alhalin bai wuce minti 5 ba. Wata ɗaukaka kawai da Allah ya wa wani ɗan adam wanda yake da lokaci. An yi wani shekara, wani babban malami, Allah ya ji kansa, yana ba mu labari a aikin haji, ya ce wallahi Shagari yana shugaban ƙasa, aka yi wani taro a Boko, wanda duk ya san Boko 83, 1983 Boko, wasu da yawa ba a haife su ba. Shehu Shagari na shugaban Najeriya, ya zo aka yi wannan kamfen a Boko. Kawai zai haura ya taka ya haura ya wuce, sai wannan babban malamin ya zo ya ce ni abin da nake nema, idan kawai shugaban kasa ka zo za ka tafi, ka bani dama in gana da kai, in yi magana da kai a kunne, kuma in maka addu'an Allah ya kiyaye. Ya ce shi kenan, ya ce an gama. Allah ji kan Sidi Ali. Ya ce lokacin da ya zo ya gana da shugaban ƙasa a kunne, ya ce Allah ya sauke ka lafiya, Allah ya tsare. Ya daga hannu ya ce jama'a ayi wa shugaban ƙasa addu'a. Aka mishi addu'a ya wuce. Ya ce wallahi sai da na karɓi motoci guda 9 a wurin kowane minista, dalilin wannan ganawa kawai na minti 1. In na zo sai in ce kaga maganar da muka yi da shugaban ƙasa, to akan ka muka yi magana, ya ce ka bani moto, ka isa ba za ka bashi ba? Dole ka bashi. Ya ce sai da na karɓi motoci guda 9. Saboda haka shugaban ƙasa kenan mai lokaci. To yaya Allah mahaliccinmu? Annabi Musa da ya ji daɗin magana Allah ce rabbi arini anzur ilai, ya Allah ina so in ganka. Qala lan tarani, Allah ya ce ido dai a duniya ba zai ganni ba. Amma musulmi nawa ne suke ce sun ga Allah a yau, wanda suke kiran kansu musulmai ne, sun ga Allah? Don walakanci wani ma ya ce baka zo da wuri ba, yanzu nan annabi ya tashi nan, da ka zo da wuri da ka same shi. Inna lillahi. Kuma har yanzu ya ce shi musulmi ne, kuma har yanzu ya ce wai shi ne mai kare martaban manzon Allah. Babu masu kare daraja da martaban manzon Allah irin Ahlus sunna wal jama'a, domin su suka karanta, su suka san me Allah ya ce. Shi yasa ku kanku da zaran wani abu ya faru a ƙasa ko menene, an san ba mai kishin addini da ya san addinin yadda ya kamata yake ƙauna irin Ahlus sunna. Ko me ya faru sai a ce mun ji kun shiru, ba mu ji kun ce komai ba, domin ku kuke cewa Allah ya ce, annabi ya ce. Mafi yawan waɗansu 'yan bidiyoyi ba da labarin da suke shi ne mafarkan waliyansu. Wali ya yi kaza, ko za a samu kaza, ko za a samu. Shi yasa al'umma masu hankali ne, in wani abu ma ya taso qadiyya wa al'umma ba sa jira ma a ji wani abu a bakinsu, saboda dama me suke karewa? Mafi yawa waliyansu da bidiyoyinsu. Ku kuma masu kare alqur'ani da sunnan annabi, duk abin da ya taso wa al'umma musulmi sai a ce me kuka ce? Ku gode wa Allah. Allah mun gode maka. Shi yasa kar ku damu da duk wani sha da za a yi muku a taso, in dai akan sunna kuke, akan abin da Allah yake so, to ku ci gaba, Allah zai ba ku kariya. Allah ka taimake mu. Annabi Musa alaihi salam sai ce ya Allah ina so in ganka. Allah ya ce ba za ka gani ba nan duniya.
Ido, ƙwayan ido bai iya kallo na a duniya, sai dai a lahira. Kowa ainihin alkiyama Allah Maɗaukakin sarki zai tada bayin Allah masu imani, za su ga Allah. Wujuhu yawma izin nadira ila rabbiha nazira. Wasu fuskoki masu kyan gani, korra da ka gansu suna cikin ni'ima da jin daɗi, saboda a ranar za su ga ubangijinsu. Yawma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Ran da waɗansu fuskoki za su yi fari fat, waɗansu fuskoki su zamanto baƙaƙe ƙirin. Waɗanda fuskar su yi baƙi sun kafircewa Allah, waɗanda fuskar su yi fari suna cikin rahamar Allah. Allah ka samu cikin su. Sai Allah ya ce ba za ka gani ba ya Musa, amma in kana ganin cewa za ka gani, idubi zuwa ga wannan dutse, fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. In kaga dutsen ya tsaya a matsayinsa, da sannu zaka gani. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakkan wa qarra Musa sa'iqa. Lokacin da zati hasken Allah ya sauko kan dutse, sai ga dutsen ya yi rugudugu, ya zama kaman gari. Ina Annabi Musa? Ga can ya faɗi ya suma. Lokacin da ya dawo hayacinsa ya ce na yi imani wa ana awwalul mu'minin, ni ne farkon mai imanin cewa ido baya ganin wani, ido baya ganin Allah a duniya, babu wanda ya sai gan shi. Saboda haka to sai Allah ya sanya jakadu da za su zo su isar da saƙon Allah, su gwada mana yadda Allah yake don mu bauta mishi, don mu tsira a yinin alkiyama. Su ne annabawa, su ne manzanni. Su ko sun zo da mu'jiza. Abinda duk aka gani a wurin annabi ana kiran shi miracle. Abinda mabiyin annabi yayi ba a cewa mu'jiza. In kaga wani abu da ya saba wa al'ada, ce kai wani ya zo da mu'jiza, a'a ba mu'jiza bace, sai dai karama. Shi mai karama bai san ma karaman yadda ke faruwa da shi ba, baya tinkaho ya ce zan yi, amma annabi zai ce zan yi. Annabi Isa alaihi salam ba cewa yi zan yi addu'a matacce ya tashi ba, ba ma wannan ba. In ka zo daga gida sai ya ce ka ci tuwon shinkafa miyan kuka misali, alhalin baya nan. Wannan abin da ya yi meye sunansa? Mu'ujiza, don annabin Allah. Ba wani ya zo wurin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ba, ya ce in kai annabin Allah ne na gaskiya, ina son ka nuna min wani aya da zan gane kai annabin Allah ne. Manzo Allah ce ga itaciya can, ga yawa itacen ta zo. Itacen ta tugu a inda take, yana mamaki, sai gashi ta zo da izinin Allah. Mu'jiza ne wannan. Saboda haka manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, akwai duwatsu a Makka da ya ce in ya zo wucewa wani lokaci dutsen yakan yi ainihin wato sallama ga manzon Allah, yana jin sallama. In manzon Allah ya tasbihi, duwatsu su amsa. Sabon manzon Allah akwai waɗanda in sun ci abinci, bayan sun gama cin abinci sun ce subhanallah, sai akwashi nama ko kwanon da aka ci abinci shi ma ya tasbihi. Wannan karama ce. Manzon Allah yana raye, wani sahabi ya gayyace shi zuwa gidansa, an je yaƙin Kandak, Battle of Ditch, Ahzab. Ya ga manzon Allah ya daure cikinsa har da dutse, an ji yunwa. Yace ya Rasulullah, mu je gida na maka ci abinci, kusa ne. Annabi ya ce bismillah. Ya gaya wa matarsa, na gayyato annabi, yanka mana yar akuya ƙwaya ɗaya da ƴan mutum uku ko huɗu zuwa mutum 10. Da manzon Allah ya tashi sai ya shela, ya ce a gaya wa kowa a zo zuwa gidan wannan sahabi za a ci abinci. Sama da mutum 1000 suka zo. Yana zuwa ya ce wa matarsa mun shiga uku, ga annabi ya zo da mutum 1000, alhali muna neman mutum 10 ko ƙasa da haka. Ta ce to wannan kunya taka baka gaya mishi ba? Ce na faɗa. Saboda haka ana gaya wa manzon Allah ina da abincin Allah su tabbata gare shi, ya ce ku bar wato tukunyan ya ci gaba da dahuwa, manzon Allah zai zo ya yi addu'a a ciki. Sai ga manzon Allah ya addu'a, mutanen nan 500,000 ko ƙasa da haka da suka zo, kowa sai da ya ci abincin ya bari. Menene wannan? Mu'jiza ce. Saboda haka Allah ya turo annabawa don su zo mu gane muna da mahalicci, shine Allah subhanahu wataala. Kuma kowace al'umma sai da Allah ya aiko da manzanni su je su yi wa'azi, su karantar, su nuna wa mutane Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ya cancanci a bauta mishi. Ba mu iya sanin Ba mu samun ɗaukaka na duniya da ɗaukaka a lahira sai ta hanyar bin wa'annan annabawa da abin da suka zo da shi. Ba mu iya gane wannan halal ne, wannan haramun ne, sai abin da suka bayyana mana. Shi yasa kasan giya haramun, kasan caca haramun, kasan alade haramun, duk daga bakin annabawan nan aka bayyana. Inda ba su bayyana ba, kowa cin komai zai yi. Shi yasa Allah ya halatta mana komai banda abin da aka toge aka ce banda kaza, banda kaza, banda kaza. Mafi yawan halal shi yafi yawa, haramun 'yan kaɗan ne. A ce karka ci kaza, karka ci kaza, karka ci kaza. Sauran abin da ba a bayyana maka ba, tunda ba a bayyana haramcinsa ba, sauran duk halal ne. Saboda haka ya ku bayin Allah, annabawan nan da manzanni ba a cin nasara a samu yadda na Allah madaukakin sarki sai ka bi ta hanyar su. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce larura ce babba a gurin kowane bawa buƙatar da yake da shi wurin sanin manzancin da aka aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fi buƙatar da yake da shi wurin cin abinci. Wajibinsa ne ya nemi sanin mai Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin wato aiko a cikin wannan manzanci na manzon Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi. Domin babu abin da ƙasa za ta saura ta yi albarka sai in an bi karantarwar da Allah da manzonsa suka yi umarni. Allah ya yi umarni, manzon Allah ya isar da saƙon. Sannan duk lokacin da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa annabawa da annabawan manzannin da suka gabata kafin manzon Allah, irin abin da suka zo da shi da kuma alamu da suka bari na karantarwarsu, lokacin da ya zamanto mutane suna kiyaye wannan athar gurabai da suka bari, to alkhairinsa zai ainihin wato tattaru ya biyo baya. In ko suka kauda alamu da Allah ya ce a bari, domin alamun da ake gane Allah ne maɗaukakin sarki a bayan ƙasa, suka bari aka lalata, sai Allah ya halaka ainihin wato al'umma baki ɗaya. Kenan in saba wa Allah ya yawa a bayan ƙasa, ana yin duk abin da Allah baya so, ba mai tashi ya ce a daina, to Allah yana dab da ya halakar da al'umma baki ɗaya. Gurabai masu daraja, masallatai masu kima, dubi ɗakin Ka'aba shine mai daraja na farko, masallacin manzon Allah mai daraja na biyu, masallacin Baitul Maqdis mai daraja na uku, wanda Alƙur'ani ya bayyana. Wa'annan wurare a duk lokacin da darajarsu da kimarsu ke ci gaba da ɗaukaka da zaman lafiya, to Allah Maɗaukakin sarki zai ci gaba da barin al'umma su zauna lafiya. Shi yasa abin da ke faruwa a Palestine na gwagwarmaya, na ƙoƙarin kare wannan masallaci mai daraja, ya zama wajibi. Idan al'umma suka yi shiru, ake cin mutuncin 'yan uwanmu Falastinawa saboda addininsu, da wannan wuri mai daraja, masallacin Baitul Maqdis, wanda sai da Allah madaukakin sarki yayi maganar sa Alqur'ani, subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Allah yayi magana akan wannan masallaci. Duniya gaba ɗaya ta san tarihin yadda annabawan Allah suka rayu a wannan masallaci, Annabi Zakariya, Annabi Yahaya, da sauransu, Annabi Suleiman, Annabi Dawud, mafi yawan annabawan Isra'ila duk daga wannan wuri suka rayu. Wuri ne mai daraja wanda har manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi shine mafi darajan annabawa da manzanni baki ɗaya. Amma Allah madaukakin sarki ya umurce shi yayi Isra'i, ya tashi daga masallacin Makka ya zo wannan masallaci mai daraja. A lokacin Allah ya tara mishi dukkan annabawa kuma ya wuce ya yi musu limanci, jagorance su. Hadisi ingantacce. Wannan wuri ne mai daraja. A sai bai kamata a ce al'ummar duniya su sa ido ƙarfi da yaji a neme da za a walakanta ainihin wato wannan al'umma ba. Wajibi ne a taya su da addu'a, a yi duk abin da za a iya yi don a ga cewa an farfado da ainihin wato darajarsu. Idan an yi wannan, an yi abin da ya kamata. Shi yasa kwanan nan Najeriya kanta ta yi wani magana a taron Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda wannan magana gwamnatin Najeriya ta yi magana ne a madadin Najeriya don ta goyi bayan a bawa Falastinawa 'yancinsu.
Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya ya je ya yi wannan, kuma ya kamata a ce mun yaba musu, domin matsaya ne da gwamnati ta ɗauka, matsaya mai kyau. Shine tunanin 'yan wannan ƙasa, Musulmi da Kirista duk sun goyi baya a ba wa Falasɗinawa cikakken 'yancinsu. Kiristocin Najeriya sun sani, in sun je ziyara Jerusalem, waɗanda suke karɓansu ba Yahudawa ba ne, Musulmi ne Falasɗinawa suke karɓansu, su nuna musu inda aka haifi Annabi Isa, su kai su wuraren ziyara baki ɗaya. Kuma a cikin Falasɗinawan nan akwai Kirista, akwai Musulmi. Kiristocin su ne kaɗan. Saboda haka sai kenan gwamnati ta tashi ta ce ta goyi bayan irin wannan abu ne mai kyau. Saboda haka mun yaba wa gwamnati na tsayawa. Kuma dalilin wannan, yanzu ƙasar Amerika da duniya ta juyo hankalinta zuwa Najeriya domin ta ga cewa ta sanya Najeriya cikin wasu ƙasashe da ake ce CPC, wato ƙasa da take da peculiar problem, ya za a ɗauki mataki a kanta domin a yi kace-kace da ita. Wannan bayani da mataimakin shugaban ƙasar Najeriya ya yi shine sanadiyar da aka samu wani mai suna Senator Ted Cruz, wani Kirista, ya yi wani rubutu ya ce "The Joker of the Century". Ba a samu wani wato wanda a wannan ƙarni ya zamanto da ya yi magana na wauta wanda ya kamata a mishi dariya ba irin wannan, saboda an samu wani pasto daga Najeriya wai ya kai ƙarar Najeriya majalisar dokokin ƙasar Amerika cewa akwai genocide, ana kashe Kiristoci a Najeriya. Mafi yawan kashe-kashe da ake yi, Kirista ake kashewa, ake rusa coci-coci ɗinsu, ake halaka su, ake kaza, ake kaza, ake kaza. Sai wannan Senator Ted Cruz, shine wannan Kirista ya rubutu a kansa, ya ce "The Joker of the Century", wanda yake cewa ai ana so ne a Najeriya a kashe Kiristoci baki ɗaya. Ya samu kuma goyon bayan shi wannan faston da ya kai. Bayan da wannan sanatan ya ɗauka, sai aka samu Congressman Riley Moore ya goyi baya, da Chris Smith suka goyi baya cewa a ɗauki mataki a sanya Najeriya cikin wannan, da wani Secretary of State, Senator Marco Rubio. Duk mai bibiyan tarihi zai karanta menene yake faruwa a wannan kwanaki. Amma ƙungiyar CAN, Christian Association of Nigeria, sai suka yi raddi, wanda kuma su ma sun cancanci a yaba musu. Duk lokacin da irin wannan abu ya faru, al'umma Musulmi, ku sa ido, ku riƙa bibiyan siyasar duniya, domin wani abu ne da zai iya cutar da ƙasa. Kun san abin da Kirista suka faɗa? Wannan fasto da ya yi rubutun ya kai majalisar Amerika, suka ce, "A'a, yaya ka bar majalisar ka na Najeriya?" Wani ɗan Benue ne. Idan kai Kirista ne, ka ce ana kashe Kiristoci a Najeriya, to ya kamata ka kai Senate na Najeriya, ya kamata ka kai House of Representatives na Najeriya, ba wai ka tashi ka kai America ba kuma ka samu goyon bayan waɗansu. Mun gane kuna so ne ku kullo mana fitina da zai kawo mana tashin hankali a Najeriya, shi yasa kai fasto kake so ka kawo wannan. Ai inda ake kashe-kashe a Najeriya, Musulmi da Kirista ake kashewa. Suka ba da wannan ansa, suka ce to ka ɗauki ma North West, jihohinmu wanda ta'addancin 'yan ta'adda ke yi, wanda mafi yawan mazauna wannan wurin su wane ne? Musulmi ne. Suka ce idan ka ɗauki Central, irin Benue da Plateau, in wani abu ya faru, to sai ka ce akwai Kiristoci a ciki. Amma abin da ke faruwa a Najeriya gaba ɗaya, ana yi ne ana kashe Musulmi da Kirista. Sannan wani mai rubutu ya sake rubutu cikin Kiristocin. Shi yasa Qur'ani ya ce laisu sawa, ba daidai suke ba, ana samun waɗansu mutanen kirki da suke tsayawa su yi magana da ya kamata. Ya ce kai ku saurara, a rubutunsa ya ce Najeriya ta yau, idan an ce ana kashe Kiristoci, ya ce to ya kamata in mai faɗi wawa ne, mai sauraro da mai karatu ba wawa ba ne. Ya ce kana nufin a Najeriya ta yau da Chief of Defense na ƙasan yake Kirista, Chief of Army yake Kirista, Chief of Naval yake Kirista, Chief of Defense Intelligence yake Kirista, Inspector General of Police yake Kirista, DG na SSS ke Kirista, Chairman na EFCC ke Kirista, Sakataren gwamnatin tarayya ke Kirista, Senate President ke Kirista, wa'annan za su sa ido kuma a riƙa kashe Kiristoci su yi shiru?
Kirista ne ke ba da ansa. Saboda haka sai kenan kaga sun ba wa ɗan uwansu da ya yi rubutu don neman jefa ƙasa cikin tashin hankali ansa. Sai wani mai rubutu kuma ya rubutu, ya ce to a duk yadda za a yi, gwamnati in ta zo kullum ana samun balance ne, ba yadda za ka ce gwamnati na addini ne zalla. Ya ce to yau da abin da ke faruwa a Najeriya kuma, kana nufin shugaban minista na tsaro na Najeriya musulmi, ƙaramar minista na Najeriya na tsaro musulmi, da Badaru da Matawalle, sannan kuma National Security Advisor mai ba da shawara musulmi, kana nufin waɗannan za su sa ido a dinga kashe musulmi? Sai abin da ya fi ƙarfinsu. Za su yi iya ƙoƙari su ga cewa sun kare. Kuma gwamnati, duk inda aka samu gwamnati, ai manufarta a kare al'umma. Wanda ke jagoranci a lokacin da yake jagoranci ba zai so a yi tashin hankali ba, ya fi kowa son zaman lafiya, sai in abin ya fi ƙarfinsa. Saboda haka ga nan shugaban ministan tsaro babba da ministan tsaro ƙarami da kuma mai ba da shawara akan harkokin tsaro musulmi ne. Ga wancan gefen shugaban sojoji na ruwa, shugaban sojoji na ƙasa, mai kulawa da harkokin tsaro na sojoji, mai ba da ainihin wato bincike intelligence, mai kulawa da tsaron 'yan sanda na ɓoye da 'yan sanda na fili kiristoci. Wa'annan su ne ɓangaren gwamnati a yau. Saboda haka sai kenan wajibinsu ne, amana ne Allah ya ba su, da musulmin da kiristocin da Allah ya sanya su a wannan gwamnati, su yi iya ƙoƙarin su ga cewa an tsare jinin al'umma na wannan ƙasa. Shi yasa musulunci ya ba da kariya ga musulmi, ya ba da kariya har ga wanda ba musulmi ba a lokacin da jagora ya zamanto musulmi. Manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana Madina, tare da shi akwai Yahudawa. Sai aka yi constitution na Madina. Constitution na Madina, da Yahudawan Madina da musulmin Madina za su kare Madina. Duk wanda ya kawo wa Madina hari, sai su tashi su yi yaƙi don kare wannan ƙasa. Saboda haka da musulmin Najeriya da kiristocin Najeriya wajibi ne su kare Najeriya ga 'yan ta'adda da ke ƙoƙarin kawo wa Najeriya ta'addanci ta ko'ina. In sun yi wannan, sun yi abin da ya kamata, kuma su ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki zai tambaya. Don haka ya ku bayin Allah, Allah Maɗaukakin Sarki ba zai bari ba, kamar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke faɗi, a riƙa yin zalunci a bayan ƙasa ba masu tashi su hana. Wajibi ne a kare jini, a kare addini, a kare athar da alamomi na addini da Allah Maɗaukakin Sarki ya bari. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Alƙur'ani ya ba mu labari darajarsa da kimarsa, sai Allah ya ba wa wannan al'umma daraja da kima. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya darajar ƙarnin da ya rayu ya fi kowane ƙarni daraja, saboda darajar kasancewar manzon Allah yana cikinsu. Sahabin manzon Allah ya fi kowane sahabi na kowane annabi daraja, saboda kasancewarsa sahabi na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Kamar yadda manzon Allah ya fi kowane manzo daraja, shine annabi na ƙarshe. Kamar yadda wannan al'umma ta fi kowace al'umma daraja saboda darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya sanya albarka, ya sanya ainihin wato wannan al'umma ta zamanto ita ce mafi alkhairin al'umma. Sai Allah ya zaɓi Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya zamanto shi ne jagora, shi ne ainihin wato wadda Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa. Allah ya fidda shi, ya ɗaga darajarsa, ya sanya mai kima ne. Saboda haka Allah ya girmama shi. Alƙur'ani sai da Allah ya rantsuwa da rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce ina rantsuwa da rayuwarka, rayuwar sai da Allah ya rantsa da shi. Alƙur'ani Allah ya gwada mana babu inda Allah ya kira Annabi Muhammad da sunansa Muhammadu. In ya kira Muhammad a cikin Alƙur'ani don ya ba mu labari ne, Muhammadu Rasulullah. Annabi Muhammad manzo Allah ne. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Allah na ba mu labari ne. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Saboda haka Alƙur'ani ya ba da labari, amma idan Allah ya tashi kiran sauran annabawa ya kira su da sunayensu da sunayensu. Amma Allah ya tashi magana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhar rasul. Wannan ya isa ka gane ɗaukakar da Allah ya yi wa manzon Allah. Ba ma wannan ba, sai da Allah ya yi alƙawari da duk annabawa kafin su zo cewa ƙarshe Allah zai aiko da manzo na ƙarshe. Da za su rayu a bayan ƙasa, Manzon Allah ya zo ya same su suna raye, sun ɗauki alƙawarin karɓan abin da ya zo da shi kuma su taimake shi. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka ainihin wato manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Ibn Kasir yana cewa shugaba ne mai daraja, da za a samu irin wannan shugaba a kowane zamani da dole a bi shi a yi mishi da'a, saboda irin tanadi da Allah ya wa manzon Allah. Kowace al'umma in ta samu irin manzon Allah dole ta bi shi, domin ya zaɓi rayuwar al'ummarsa akan rayuwarsa. Ku duba ku gani, a Madina wata rana an ji wani irin ƙara da ya tara kowa da hankali. Duk mutanen gari suka fito, ina za a je? Sai aka ce mu je gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan idan damuwa ya faru ina ake komawa? Gidan shugaba. Da aka je sai aka samu manzon Allah baya gida. A sai daga jin wannan abu ya faru, manzon Allah ya riga kowa, har ya ɗauki takwabinsa, har ya tafi wurin abin, har ya juyo ya dawo, ya samu mutane a kofan gida na ku koma gida, ku kwantar da hankalinku, ku kwantar da hankalinku. Wani dutse ne aka jefo shi, yana tafiya shekaru masu yawa, bai isa wutar jahannama ba sai yau. Wannan ƙaran daga jahannama kuka ji ta, har Allah ya sanar da shi. Saboda haka ya ku bayin Allah, haka Allah ya yi wa manzon Allah. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce da Allah zai raya shi a kowane zamani dole a bi shi, saboda irin tanadin da Allah ya mishi. Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Saboda haka mai daraja ne, mai kima ne. Shi yasa Allah ya tattara mishi annabawa gaba ɗaya, ya jagorance su a Baitul Maqdis. Allah ya cika ainihin wato annabta da manzanci da shi. Allah ya zaɓi wannan addini na musulunci ya zama shine addinin mu. Allah ya ƙarfafa shi, ya turo shi. Sannan imaninka da Allah baya isa sai ka yarda da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, kuma sai ka ƙaunace shi, sai ka so shi fiye da yadda kake son kanka. Sannan in ka ce ashhadu an la ilaha illallah bai cika ba, sai ka hada da shaidawa Annabi Muhammad manzon Allah ne. Allah ya aiko shi zuwa ga duniya baki ɗaya. Allah subhanahu wataala ya wajabta mana sonsa da ƙaunansa da ya mishi da'a. Saboda haka da'a gare shi da soyayya gare shi ya zamanto wajibi. Amma kuma manzon Allah bai bar duniya ba sai da ya nuna mana abin da ya kamata mu bi, abin da ya kamata mu yi. Shi yasa ba a da'a, ba a biyayya, da'ar ta zama karɓaɓɓiya, biyayyan ta zama to karɓiya, sai ka yi irin yadda manzon Allah ya yi umarni. Kuma ba a wuce gona da iri saboda kana son annabi kuma ka bashi matsayin Allah. In kai wannan baka so manzon Allah ba. Allah madaukakin sarki ya ce in kuna son manzon Allah, in kuna son Allah ku bi Allah. Saboda haka manzon Allah bai bar duniya ba sai da ya bayanin irin da'a da biyayya da ya kamata a yi. Shi yasa ya ce ɗayan ku imaninsa ba zai cika ba sai ya so manzon Allah fiye da kansa, sai ya so manzon Allah fiye da 'ya'yansa, sai ya so manzon Allah fiye da komai nashi a duniya. Sayyidina Umar na tare da manzon Allah, manzon Allah ya riƙe hannunsa ya ji daɗi, sai ce ya Rasulullah, duk duniya ba wanda nake so kaman ka in ban da raina. Sai annabi ya ce ya Umar, har yanzu da saura. Sai da ya juyo ya ce to ya Rasulullah, yanzu kan la'anta habbu ilayya min nafsi, na fi son ka da raina. Sai manzon Allah ya ce to yanzu ne imaninka ya zamanto imani. Saboda haka wato Urwatu ibn Mas'ud ya ce na yi yawon duniya, na je wurin sarki na ƙasashe na duniya masu mulki, na je ƙasar Rum, na ga yadda ake girmama Papa Roma, na je ƙasashe na ainihin wato mutanen Iran, na ga yadda suke girmama ainihin wato shugabansu, na je wurin Najashi, na ga yadda Kiristoci suke girmama shi. Yace amma wallahi ban ga wadda al'ummarsa suke ƙaunarsa suke girmama shi saboda Allah irin yadda ake ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya ku bayan Allah, ƙaunar manzon Allah ibada ce. Sannan babu masu ƙoƙarin kare darajar manzon Allah kamar ahlus sunna. Shi yasa abin mamaki ne kaga ana kaiwa da kawa ko wannan qadiyya ta Malam Lawal Abubakar Triumph a Kano ya ishe mu aya. Ahlus sunna ai gaba ɗaya su ne waɗanda suka fito don ba da kariya da irin waɗansu abubuwa da aka riƙa kawowa ana jingina shi da manzon Allah, alhalin ƙarya ne. Dole sai an dubi Alƙur'ani me ya ce. Allah ya fi musan manzon Allah, wani irin girmamawa ya mishi.
Sabon manzon Allah sun fi mu son manzon Allah, wani irin girmamawa suka yi? Wai ba aiki da ka ba ne kawai don kana son annabi ka kirkiro waƙa. Akwai sahabban da suka iya waƙe na kare manzon Allah tun a zamaninsa, kuma sun yi. Akwai waɗanda suka ɗaukaka darajar manzon Allah fiye da haka, annabi ya ce a'a, kun wuce gona da iri. Saboda haka Ahlus sunna su ne masu ƙoƙarin ba da wannan kariya. Abinda Malam Lawan ke ƙoƙarin yi da duniya koko aka kasa fahimta shine waɗansu karamomi da waɗansu 'yan bidi'a ke ƙoƙarin su kai karaman da girmamawa ga shehinansu, amma sai a jingina ga annabi tukunna, domin ta nan ne za a raba har a kai ga girmama wannan shehi. Don haka abin da ke karantawa shine ku gane sahabban manzon Allah ba haka suka girmama annabi ba, Allah ba haka ya girmama manzon Allah ba. Mu ma masu son annabi, soyayya da girmamawa ba da ka ake yi ba, ana yi ne da bin Alkur'ani da sunna. Saboda haka a duba a gani. Don haka ina kira ga wannan kwamiti da aka saka don ta tantance, ta yi adalci. Wannan bawan Allah an kira shi, an zauna a tambaye shi abubuwa da ya faɗa, ina asalinsu daga sunna, daga Alƙur'ani da sunna. In an samu, to ai babu ja. Saboda haka abin bai yi kama da abin da ake so a kamanta da abin da ya gabata, wanda ke ƙoƙarin cin mutuncin manzon Allah, wanda ƙarshe dukkan Ahlus sunna, dukkan maluma suka haɗu suka yadda cewa wancan da aka kama aka ɗaure, ai ga laifin da ya yi. Don haka ina kira ga gwamnatin jihar Kano da sauran gwamnatoci kar su sanya siyasa cikin abin da ya shafi Alƙur'ani da sunnan manzon Allah. Idan ka ce za ka kama malamin sunna saboda aƙidar da yake karantarwa, to babu inda za ka ajiye sauran malaman, domin abin da yake kan shine duk Ahlus sunna yake kai. In ko kace za ka ɗaure Ahlus sunna, ai baka da gidan fursuna da za ka iya saka, ba a Kano ba, a Najeriya. Don haka kar ka ɓata wa kanka lokaci. Abinda Malam Lawan Triumph ke kai shine duk wani Ahlus sunna yake kai akai. Saboda haka in kace zaka kama shi, to zaka kama duk Ahlus sunna ka daure. Saboda haka zaka wahala kanka. Shi yasa babban kuskure ne mataimakin gwamnan jihar Kano yayi wani jawabin da ya siyasantar da maganan kama Abdul Jabbar. Muna kira gare shi ya gyara wannan, domin kama Abdul Jabbar da 'yan izala da 'yan ɗariƙa da sauran sufaye duk suka haɗu suka yi ittifaƙin cewa abin da ya yi ya saɓa wa Alƙur'ani, ya saɓa wa sunna, ya ci mutuncin manzo Allah. Ittifaƙan duk sun yadda. To idan ka zo ka ce wannan siyasa aka yi a baya, to mataimakin gwamna ka yi kuskure. Wanda ka janye wannan magana don gyara. Allah ya ba da ikon gyarawa. Allah madaukakin sarki ya ƙara haɗa kan Ahlus sunna. Duk abin da zai taimaki zaman lafiyan ƙasar nan muna fatan sa. Kuma Alƙur'ani ya warware mana matsala idan da Ahlus sunna da waɗanda ba su ba suka yi saɓani, inda sun yarda da Qur'ani, sun yarda da sunna, sai Qur'ani ya ce farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Wurin warware matsala, in an koma wa Alqur'ani, an koma wa sunna, sai a warware shi cikin lumana ba tashin hankali. Allah ya ce to a dubi Qur'ani, ba a samu ba hadisi a duba, ya samu to ni in haƙuri in karɓi hadisi, kai ma kai haƙuri ka karɓi hadisi, sai mu zauna lafiya. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Allah muna roƙonka duk abin da zai kawo mana tashin hankali a wannan ƙasa, Allah ka magance mana. Allah ka shiri shugabanninmu, ka ba su ikon yin adalci, ka ba su ikon ɗaukan matakai akan tsaro a Najeriya, a samu kyakkyawan tsaro. Allah muke roƙonka, Allah ka farfaɗo mana tattalin arzikin Najeriya, Allah ka ƙara haɗa kan al'ummarmu. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa damir a'daka a'da ad-din wansur ibadakal mu'minin. Allahumma habib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.